Kwarai da gaske. Kuma kamar yadda wato lokacin da muka yi scholarship ɗinmu, a mun ɗebi yara guda 100 daga Kano South, muka nemi irin waɗannan makarantocin, intake ɗin guda 200. Kafin mu gama, su ma sun gama, su fito da takardunsu, saboda abin da muka gani sanda muna yaƙin neman zaɓe. Mun yi na farko, muna ƙoƙarin na biyu, sai wani ya kira ni ya nemi faɗa. Shi haushin da yake ji, amma za a ce jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya ce in je in ɗebi mutum 100, amma ban gaya masa ba, kuma a ɗauki ƴarsa a ciki ba. Na ce to ka yi haƙuri, kawo ta. Dama ya bar wata ƙofa wacce za a iya sa taka. Duk abin da muka yi nan gaba ɗaya a waɗannan lokaci, a doron majalisa ne ko ba a representation ne na constituencies ɗinmu, identification ko identifying ɗinmu da ya yi, ya kira mu, muka zo muka haɗu tare da shi, ya ba mu dama mu ma muka display ɗin talent ɗinmu da ƙoƙarinmu. Wannan shine abin da ake cewa critical thinking, shine wanda yake iya tunani a waje ya samu wani abu wanda mutane za su fita daga cikin matsala. Muna godiya jagora, mutanenmu suna godiya. Allah ya bada sa'a, Allah ya albarkaci wannan yara. Kuma mun yi magana dama da principal, wannan admission ɗin da za su yi a Nafisa, wannan College of Nursing, tana ɗaya daga cikin wanda muka bawa 50% a cikin ta a ƙarƙashin representation ɗin. Kuma personally, a matsayina na Kawu Sumaila, a proprietor na Istiqama University, a cikin waɗannan yara, musamman wacce ta yi larabcin nan, dan da ga dama da sai ta kama zagin mu da larabcin, muna tafi muna cewa kin yi ƙoƙari, kin yi ƙoƙari. To amma Allah ya sa dai na fahimta yabon mu take yi, yabon jagora take yi. Da wacce ta yi France ɗin nan, a samu kuma ta yi Ingilishi ita ma guda ɗaya, za mu ba su scholarship su je su yi digiri ɗinsu free a Istiqama University Sumaila. Zan gaya muku wani abu shi ya ɗan saurara kaɗan. Wannan zan rufe da abu ɗaya wanda yake da muhimmanci. Abinda wannan yarinya ta zo ta yi ƙalubale ne fa a wajen mu. Koma mu je mu yi karatu kuma mu fahimci addinin mu. Kuma duk wanda zai ba da gudunmawa kamar yadda shi jagora ya bayar, a samu irin waɗannan yaran, abin da ake buƙata kenan ba. Kada mu zama kamar irin iyayen nan wanda wani mutum ne matarsa ta yi tana zuwa Islamiyya, ya matsa mata da faɗa, kullum sai ta je. Ran nan dai ya aka yi ta zo sai ta manta wani a cikin hurufin hija'iyya, sai ta manta ɗaya. Ta zo gida ta ce masa wallahi ta manta. To shi kuma bai sani ba. Kin manta? Ta ce eh. Wannan ɗin kika manta? Yanzu duk kuɗin nan da nake biya miki, duk wahalar nan da nake biya miki, ki ce kin kasa tunawa. Ya kama ta da faɗa kamar zai ɗauke ta. Fuhu ya ɗauki takalman sai ya fita waje. Kai sai ya tafi wajen malam, ya ce littafin nan da ake karantawa matanmu, ɗauko min shi. Ya ɗauko shi, sai ya ce malam, ya sunan wannan? Wannan ya sunansa? Sai malam ya gaya masa. Ya ce ya aka? Ya ce ka bari ne kawai. Ya riƙe, ya riƙe, ya riƙe, sai da ya je gida ya kira wata ya zauna, ya ce ka zo. Ya sake kama ta da faɗa, ya ce ɗauko littafin. Ta ɗauko shi, to sunansa kaza. Daga yau kuma in na sake ji kin je kin kasa karatu, kin zo kina tambaya ta, to na san ba da sai kike yi ba. Saboda haka ina jin kamar wannan yaran ne kuma Allah ne ya saurara. Na gode, Allah ya saka da.
Thank you very much. That has been a short message.